Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan Adullah. Dubu rayuwar Annabi Yusuf, rijiya ta zam daula. Dubu rayuwar Ibrahimu, sai wuta ta zam daula. Waiwaya ka tuna Sulaimanu, mulki cikin daula. Karkata ga Annabi Yunusa da ki ifi kayo kwalla kwalla.
Lu'ulu'u a cikin juji, tsintar da ni akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Ku tuno da Annabi Nuhu da dufa na ibadallah. Dubu rayuwar ashabul kafi ta saka kai kwalla. Ka tuno da naqatu sa'aluhu ka sake yin kwalla. Kar mu manta kisar yaro Rabbu gulam ibadallah. Dubu rayuwar Muhammadu sayyidina Rasulallah. Ikonsa ya fice komai, ilahu gani jallalla. Mai tasarrufa komai da isa
A'a. Wai ko dai akwai wani abban ne a bayana ya tsaya wanda kake magana da shi haka daga kausan murya? Eh? Wai kai bawan mata? Shaye-shaye ka fara yi ne? Ni ne zan shiga in kira maka Bahijja da kaina bayan duk duniya babu abin da na tsana, babu abin da bana so, babu abin da bana ƙauna irin alaƙa ka da Bahijja.
Haba Abba, na ce ka shiga ka kira min Bahijja, ka ce ta zo ƙofar gida, mijinta bawan mata yana son ganinta. Kaga ja'iri, ka tsaya kana kallo na muna haɗa ido da kai. Ka je ka kira min ita, ka yi abin da na saka, ka kira min Bahijja ta zo in ganta ido da ido.
Shikenan, ina zuwa.
Yoni na wasa ne, waye isa a duniya?
Me fito da ke?
Ban san me yasa kin canza ba ga baki ɗaya. Lokaci ɗaya me kin canza? Me ke damun ki ne, Khadija?
Ba komai.
Kamar ya ba komai? Kar ki manta fa, a da fa kice kika dame mu da maganar Auwal ɗin nan. Amma kuma yanzu mu ne muke binki kina kakkaucewa. Kar ki manta fa, a da ko bacci ba kya iya yi saboda Auwal. Shin kin manta lokacin da kike sa muna zirga-zirga zuwa wurin Rabe don a sasanta soyayyanki tsakaninki da Auwal?
Yanzu me ya kawo wannan maganar kuma?
Na ga kin nuna halin ko in kula akan matakin da muke so mu ɗauka a kai.
Ke dai Allah shige mana gaba kawai.
Amin. Amma ga baki ɗaya yanayinki ya canza. Yadda kike zumuɗi a da, a yanzu ba haka ba. Wai me ke faruwa ne, Khadija?
Na haƙura da Auwal.
Kin haƙura da Auwal?
Kin haƙura da Auwal?
Amma dai gini ne ya faɗo man ko?
Sannu baby.
Yawwa baby. Amma dai gini ne ya faɗo man ko? To da fatan dai ginin ba wanda ya faɗa ma?
A ba zai na kowa ba. Tashi ka can ka huta.
Ai ba zan iya tashi ba sai an ɗaga ni.
Jikina ya yi sanyi. Duk daɗin gemu bai kai maƙogwaro ba.
Amma Khadija, ko za ki iya faɗa mana na dalilin haƙura da soyayya da Auwal? Kamar yadda a baya kika faɗa mana dalilin da yasa kika ji ƙaunarsa a cikin zuciyarki tun farko?
Iyayena.
Kamar ya iyayenki?
Soyayyata da Auwal ta sanya mamana cikin damuwa. Kusan ko da yaushe roƙon babana take yi akan aurena da Auwal. Ni kuma na gaji, ina son mahaifiyata ta zanna a matsayinta na mamana. Bana son ta ƙara roƙon babana akan Auwal. Na amince duk wanda ya zaɓa mani, kawai zan bi, na amince da zaɓen shi.
Babu wanda zai zarge ki akan uzurinki. Amma duk da haka muna roƙon ki kar ki yanke wa zuciyarki haka. Soyayyar da ba aure ba, nakasa ce. Ki ba mu dama mu yi magana da mama.
A'a, bana so ku sanya mamana a ciki, gudun kada babana ya ƙara yi mata gargaɗi akan aurena.
Ba za mu saka ta a ciki ba. Za mu nemi shawarar ta ne. Muna so mu nemi alfarma wajen baba. Da kada ya maki auren dole. Auren da ba kya so.
Karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an mana fin ƙarfi.
Kai, ina wallahi na da ku. Wannan duka haka Abba ba ƙaramin azzalumi ba ne. Amma ina so Abba ka sani wannan kaman ka cirance ni. Sai na ɗauki fansar wannan wulaƙancin da kai mun a gaban Bahijja. Za mu gauraya.
Inna ki tashi. Inna ki tashi dan Allah. Dan Allah ku taimaka mun dan Allah. Inna, inna, dan Allah ku taimaka mun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, inna, inna. Inna ki tashi dan Allah. Inna kar ki mutu dan Allah. Kar ki mutu ki banni a wannan duniya inna. Inna, inna. Inna, inna, dan Allah ki tashi. Dan Allah, inna. Yawa, dan Allah, dan Allah ku taimaka mun. Ku duba mun ina ta dan Allah. Mutuwa ta yi? Ku duba ta dan Allah, mutuwa ta yi? Dan Allah ku duba ta. Ba na so ta mutu wallahi. Dan Allah ku taimaka mun.
Wannan bacci take yi.
A'a, ba ta cin daɗi, dan Allah ku taimaka mun. A kai ta asibiti dan Allah ku duba mun ita. Kusanci ni. Dan Allah kasance ni. Kaji. Kusanci ni.
Yayi. Ku zo mu je waje mu ɗan yi magana. Za ta tashi, jin daɗi take. Mu je.
A? Dan Allah ku taimaka mun. Dan Allah ku taimaka mun. Inna, inna, inna.
Ah, garin yaya?
Da akwai matsala fa. Tsohuwar nan ta riga ta zuba fa, babu numfashi gaba ɗaya jikinta.
Ta mutu? Akwai matsala fa Lola.
A kwantar da hankalinka Alhaji, babu wata matsala. Ga wata kawai za mu ɗauka mu je mu jefar a cikin buji.
Kada ka damu, yanzu yanzu nan zan kira ka.
Ai, Alhaji, shi Alhaji ya kasa ganewa. Ni ba mutuwar ta ce ta dame ni ba, ni mutuwar ta bata dame ni ba. Warin da za ta yi mana a cikin darin nan mu shine matsala, makota ma sai su ankare da mu.
Ya kamata mu haɗu mu yi magana da Rabi. Bai kamata mu zauna ba ba mu san halin da ake ciki ba.
A'a.
A'a kamar yaya? Ban fahimce ki ba.
Kawai ku bar shi, ko mai zai faru ma ya faru.
Kamar ya Khadija? Me hakan yake nufi?
Na bar wa Allah komai. Allah ya zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata.
Lu'ulu'u a cikin juji, baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji mai gemu, wai da gaske ne matan nan ta mutu?
Ta mutu tabbas.
Ana wata ga wata. Yanzu menene abin yi?
A'a.
Na kira ka don in samu mafita, amma kuma kana tambaya ta ya za a yi?
To kawai abin da za a yi yanzu Alhaji, su haƙa rami su binne ta kawai.
Haba, wannan kana ganin za ta yiwu? In aka gansu fa?
To yanzu abin da za a yi, su ɗauke ta su yi nesa da gari kawai su jefar da ita su tafiya su.
Eh to, ko wannan na yarda da haka. Wannan za a iya samun mafita a kai. Sannan kuma wa zai iya yin haka?
A'a, Alhaji, su Lola mana.
Eh to kira man shi.
Umma, abin da ya shafi Khadija ya shafe mu. Bai kamata a ce mu sa ido muna kallon ta cikin wannan halin ba.
Haka ne.
Bai kamata a ce ta sha wahala haka ba kuma a ce ta zo ta janye ba. Ai sai duniya ta zage mu.
Haka ne. Ai Khadija ba laifinta ba ne ba. Ɓacin ran mahaifinta da take gani shine dalilin da ya sa ta yanke wa kanta wannan hukuncin.
Haka ne mama, mu ma abin da ya kawo mu kenan wajenki. Muna so ki mana alfarma mu yi magana da baba.
Ku ce masa me?
Za mu roƙe shi ne ya yi haƙuri akan Auwal. Insha Allahu akwai nasara a tarayyarsu.
To, haka ne. Ni ma ina ƙara muku addu'a baki ɗayanku. Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Idan rabanta ne Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi ya yanke wannan matsalar da ake ciki da wahalhalun nan.
Amin.
Allah kuma ya muku albarka gaba ɗayanku.
Amin.
Allah ya muku zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, Da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biya wa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro. Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da matsalar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Round About cikin gidan mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV.
Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Ko mun arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, ko mun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
Za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska, muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare, muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Lu'ulu'u.
Idan ka zage ni malam ka gaban rama ba, ka gwada man kai kukan gidan.
Ikon Allah. Heroes, wai ka ga wasu yaɗa hotunan Oga Awul ake yi a social media?
Na'am? Bawan Allah, bari in zo in gani. Mu gani?
Ka ga wallahi yanzu na ake posting.
Wallahi tallahi Oga Awal ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa shine. To wannan wace ce? Naga kamar sunan mace ne. Wace ce wadda ke fasin ɗin Oga Awal haka?
To ko da zai aura ce?
Ah, wadda zai aura ba a gidan Malam Yahuza ba ce?
To ka ga dai koma dai menene Allah ka bayyana shi.
To amin amin. Shalele, ni na san dama Oga Awal ba zai gudu da kuɗin mutane ba, sai dai in ɓata yayi.
Na'am Ibrahim. To Ibrahim, babu dai abin da za mu iya cewa sai dai mu ci gaba da mai addu'a.
Gaskiya Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah. Amma wai Ibrahim, ka lura da abin da ke faruwa a cikin garejin nan kwanan nan kuwa?
Ka san Allah Mustapha? Dama na san Oga Awal ba zai gudu da kuɗin mutane ba sai dai idan ɓata yayi.
Kai dai babu abin da za mu ci gaba da yi mai illa addu'a.
Gaskiya.
Addu'a da za mu yi Allah ka bayyana shi.
Amin, Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah. Amma wai Iros, kana lura da abin da ke faruwa cikin garejin nan kwanan nan kuwa?
Wallahi ina lura, ba kamar ma ɓangaren sallaman mu da ake. In za ka lura, ka ga yanzu tunda Awal ya ɓata dama shi Baba Manaja ke ba yana sallaman mu. To kwanaki da aka ba su bamu mata su ba mu, ka ga aka ba su 2,000 biyu amma 1,000 suka ba mu. Ka ga da kuma Oga Awal idan aka ba shi 2,000 yake ba mu.
Ka gane Ibrahim, kada wannan abin ya dame ka. Abin da suke yi wata rana, idan kai haƙuri wata rana kai ma shi za ka yi. Ka gane, kada ka sanya ma ranka cewa dan an ba wani wani abu wai ya cuce ka zai dame ka.
Insha Allah.
A kan shi yawa. Ka gane, ka je ka ci gaba da aikinka.
Wannan gaskiya ne shi. Insha Allah. Bari in je kai sai yaushe za ka koma can gareji?
Eh, ina jiran su zo ne a ida haɗa lissafin, in ya so sai mu haɗa gaba ɗaya sai mu kai ma Oga Anas.
To robar da muka auna ɗazu ka ba Oga na sauran canjin da ya rage?
Eh, kakka damu, dama cika ₦20,000 ne ba mu, mun sayi roba 10,000, na ba cikon 10,000, shine ya ce a je a sayi ruwa a zuba ga masallaci.
To da kwai wata kilo 15 da na saya da ka je ka siyo abinci ka dawo, tana can na sa Sanusi ya ware su daga can wajajen ya aje su. Idan ka gitta ta can wajajen in za ka haɗa mai da lissan sai ya gaya mai har ita saboda baka san na sayi ta ba.
To kada ka damu, ka je ka ci gaba da aikinka.
Eh insha Allah bari in je sai da anjima.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce, mai kuɗi da talakawa shi.
Ni fa ban yarda ba, har yanzu gani nake gayan nan guduwaye da kuɗin mutane.
Saka daraja shi ke.
Amma fa an ce gayan nan mutumin kirki.
Kai wa ya faɗa maka haka? Banda abinka, ai dama baka gane amincin mutum har sai ka bashi amanar kuɗi ya riƙe. Ni kaina ban yarda sace shi aka yi ba, gani nake yi ya je ya laɓe ne sai ya gama cinye kuɗaɗen sai ya dawo.
Amma fa ka san cewa duk garejin Baba Manaja, Baba Manaja ya yarda da shi, ya fi kowa samun dama fiye da tunaninka. Kai dai Allah ya sa mu dace. Shi bai samu kwanciyar hankali ba, bai bari hankalin mutane ya kwanta.
Da ma ni ne, wallahi da amanar zan riƙe, saboda yadda aka faɗi adadin kuɗin suna da yawa.
Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya ba mu ikon riƙe amana. Amin.
Yanzu wannan ita ce ake zargi da sace Auwal?
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ya gida ya kasuwa?
Alhamdulillahi, fatan kina lafiya.
Amsar haka tana daga gare ka.
A dai sanar da ni domin in ji daga bakin mai ita.
Ai idan har kana cikin ƙoshin lafiya, to tamkar ni ma ina cikin ƙoshin lafiya. Sai dai wasu 'yan abubuwan da ba za a iya rasawa ba.
To alhamdulillahi, Allah ya mana lafiya da abin da lafiya za ta ci.
Amin ya Allah. Yanzu nake ta ganin hotunan Auwal yana ta yawo a Facebook.
Eh ƙwarai kuwa, Ashe ban yi zancen da ke ba. To ki bari zuwa anjima insha Allah zan zo sai mu yi magana dan akwai maganganu.
To shikenan. Ina zuba ido sai ka zo. Allah ya kawo ka lafiya.
To shikenan. Fatan alkhairi.
Bye bye.
Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji.
Yanzu ya za a yi?
Abin da za ni da ku, ku jira ni nan, bari ni in shiga ciki, amma ku ankare sosai. Kar ka kuskura kai gigin rugawa ko ka ce za ka motsa, don idan har ka kuskura ka motsa ko ka ce za ka ruga, za ka ji saukar harsashi a ƙafarka. Don ba ni kaɗai ba ne ba, akwai sauran ma'aikatanmu a waje.
To yana bai menai?
Tambaya na ma kake me kai? Eh, me kake yi a nan cikin kango?
Rika da abinci nake ci. Waina ce sai lemu.
Abinci? Kai ka raina min hankali. Ka rasa duk inda zaka ci abinci sai a cikin kango?
Wallahi ranka dai kawai ina sha'awar keɓewa ne in ci abinci na ni kaɗai.
Ina abin da kake ci?
Gashi ka gani waina lemu duba.
Allah ya kiyaye ka. Amma ina so ka sani, na ganka kuma na gane ka, na ga fuskanka. Ina so ka sani da cewa dukkan abin da ya faru faɗin area unguwan nan ko, ka kiyaye haɗuwa na da kai sai na neme ka duk inda ka shiga.
Ba ma abin da zai faru ranka ɗin Allah ya yarda. Na gode. Na gode ranka ɗin.
Kai ƙaramin shege ne. Tun daga tohowarka na hango 'yan sanda na binka a baya. Ya koma kan katanga na lakurci. Sha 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 ba ni sauran karasa.
Yau kuma kishin naki tun zuro ki zo gidanmu?
Maryam, ba wannan ne ya kawo ni ba.
To me ya kawo ki ɗaukar fansa?
Maryam, na ga wannan faɗan da muke da tashin hankali kwata-kwata bai dace ba, bai kyautu ba. Shi yasa na zo gurin ki mu fahimci juna.
Ai bana tunanin za mu fahimci juna tsakanin ni da ke saboda abin da yake a zuciyarki.
Wallahi yanzu babu wannan a zuciyata Maryam. Na gane kuskure na, mu yafe wa juna.
Shikenan, Allah ya yafe mana.
To Maryam, mu zauna. An ce min inna ta dawo.
Ni ma ina ta so in tambaye ki, in ji shin ko kin samu ganin ta?
Washe garin da aka ce ta dawo, na je gidan sai na tarar da ƙofar gidan a rufe. Na rasa inda zan ganta.
Mutum ɗaya ne nake tunanin zai iya sanin inda take.
Wane ne wannan?
Rabi abokin Auwal, shi kaɗai zai iya sanin inda take.
To me zai hana mu tashi mu je gurinsa ko za mu ji labarinta?
Shikenan, to mu je.
Wai nawa aka sai da wancan abin ne?
Ga abin da ya ba mu nan kai 25.
Kamar ya 25?
Kamar yadda ka gani mana, ba ga sa hannu na ba kuɗin, ko kai makaho ne?
Tsakaninka da Allah abin da aka ba da kenan?
Na saba yi ma ƙarya ne ko zan kwange wani abu ne? Shi yasa fa na yau gaba ina gaba kana bayana fa. Wai me yasa haka nan tamu ba yadda ne?
To amma shi ma ɓarawo ne. Ya za a sai block engine 2,500?
Samun jaye ka ce mu dai barayi ne, mu din namu ne, ba mota tana tsaye ba muka je muka kwanto shi muka je siyarwa.
Amma mu ne ai neman abinci muke yi ko?
Shi kuma neman ruwa yake yi ko me? Shi ma ba abinci yake nema ba.
Wannan kawai.
Kai a dinga haƙuri da abin da aka samu, an ce mara na kaɗan ɓarawo ne, in kai haƙuri da kaɗan sai ka samu kaɗan. Ga rabi ta rage.
Raba biyu ka ban nawa.
Ha ba wai wani irin maƙetaci ne kai, ya za in aka raba biyu ai mun yi asara kenan, ni ban mora ba kai ka mora ba. Ka bar mun mana.
Kamar ya? Ina ni in bi ka kuɗi? Ba yadda kawai raba ka ban nawa.
Amma kai dai haba haba abokina, ka san fa kuɗinka kuɗina ne. Mahaifinka mahaifina ne, mahaifiyarka mahaifiyata ce.
Haka ne.
Matarka matata ce.
Eh mana. Gidan gwarwa.
A to.
Ƙarya ne.
In
Kawai sai a ce matata mataka.
Hausa ce kai, na san ba gaskiya ba ne. Yanzu a wannan abin ka bari za a yi wani abu da ita.
Ban da Allah. Bai nemo canji mana.
Ya dai?
Ina wuni?
Barayin banza, barayin wofi.
Ina wuni oga?
Ina wuni? Ina ruwanka da yanda na wuni? Na ce ina ruwanka da yanda na wuni?
To malam lafiya muna zaman mu kawai za ka zo ka ci me ya faru?
Kai kuma ku zalunce ni, ku ci amana ta, ku yaudare ni, kuma ka zo ka riƙa tambaya ta wai lafiya malam?
To me kake so a yi ma yanzu?
Ni ban ma san shi ba, mu baki ne a wannan.
To shikenan, bari mu tafi da ku in je in kai kurin 'yan sanda. Idan mun je a can in ka san ni za ka faɗa ka san ni, in ma baka gane ni ba kai ma za ka gaya musu baka gane ni ba.
Kwantar da hankalinka mu sasanta a nan, mu ba ma so mu ƙara koma wajen lakwaye, ka gane?
Mu sasanta?
Eh.
Ku damfare ni, ku ci amana ta, kuma har ka riƙa faɗa min wai mu tsaya na mu sasanta. Ina ni da ku ai sai dai a gaban hukuma. Kai ka kalle ni a
Kuma mu baki ne fa mu a wannan.
Yanzu kai kana son rayuwarka? Kana son ka ƙara numfashi ko iya rayuwar yau ta ishe ka, kana so ka mutu?
Wai kai dan Allah wani irin dan iska ne kai? Ya ina magana akan haƙƙina kana magana akan ina son in ci gaba da rayuwa. Rayuwa a hannunka take ne? Waye kai?
Ni ban san me muka ba mu ga.
Kai kwantar da hankalinka, nawa me ka yana siyan faɗin jikin mutane ko?
Ya ma fi siyan kafafuwa.
Nawa yake kafa tana kaiwa nawa?
10,000.
Wanda riƙe mun shi.
Yawa. Ƙarya ne.
Ka ji shege dan ashe matsoraci ne.
Maza, za.
Mu maza mu ba wajen nan saboda kai.
Yi sauri kamar da aka hukuma su zo.
Ina.
Ina zami ne?
Nan nan.
Iya addu'a, ana addu'a. Amma abin ciwo, abin takaici. Duk da ka san komai sai Allah ya ga dama. Duk wata hanya da za mu bi, kafafen sadarwa ne na zamani, gidan jarida, gidan talabijin, gidan rediyo, ko ina hoton Auwalu da Inna baba shi. Sun cika fa gari ba, amma har yanzu Allah da ikonsa, amma samu wanda zai ce ga inda ya ji labarinsu bare a gansu shiru. Dole hankali ya tashi.
To ai ba za a ga Auwalu ba ai.
Saboda me?
A'a, Anas, Awwalin da ya cinye maƙudan kuɗaɗe na mutane ba na mutum ɗaya ba, ta ya za a iya bari a gan shi? Ai ba zai bari a gan shi ba, yana can ɓoye. Idan ka ga an ga Auwalu, to ya gama cinye kuɗin nan kakaf, ya ga uwar bari, ya rasa inda zai sa kansa, sana ya fito a gan shi. Kai, ni fa ina zargin ma Awwalin nan shine ya sace Inna ya ɓoye ta, sana ya je ya ɓoye kansa, sai ya gama tatsar kuɗaɗe sana ya fito a gan shi. Baba manaja, ka san wani abu ne? Kai kanka fa Awwalin nan zargi yake yi wasu maƙudan kuɗaɗe ne da kai ka tara ka ƙi ci, baka ci baka sawa baka bayarwa. Kake ta yawo da 'yan shara dare da rana baka canjawa, sai da abokananka fa suka dinga maka gori suna ma korafi fa, sana ka dinga ɗinka sababbin kaya kana fitowa fes fes. Awwalin nan abin da yake kalla kenan, shi yasa yake son sai ya gama tatse kuɗinka sana ya fito.
Kai.
Yana hannun mutanen aboyi.
Kai Abba.
Na'am.
Ka fara shaye-shaye?
Shaye-shaye kuma?
To in ba shaye-shaye ba, kai in ba iskanci ba, kai ka kallan kana wa yaro fatan tsiya, ni ma kana nema ka gaya min magana?
Baban manaja, awwalin nan fatantirin ɗan iska ne, kai ne kake kallon sa mutumin kirki. Mu mun yi bincike ni da bawan mata mun gano asalin tarihinsa na shekara 10 da suka wuce, hatta dadaran shi wanda ya aje ita ce take bamu labari har da hotuna.
Kai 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 Abba, kai Abba, wallahi Abba zan ci zarafinka. Wallahi Anas, yanzu nan in tashi in tattaka wuyan yaron nan. A wajena wallahi na in ban samu tsohon ƙarfe na gabza ma la ilaha.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Habal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Habal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya naka sama idanuwa, ya naka sama ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Bayan gidan Ɗan Asabe, Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Randabawa ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Illallah.
Kai ina?
Lu'ulu'u a cikin juji,